'Yan sanda a jihar Kano ta Najeriya na neman wani saurayi ɗan ƙasa da shekaru 20 da ake zargi da kashe mahaifiyarsa ta hanyar caka mata wuƙa. Shaidu sun ce lamarin ya faru ne a jiya Laraba a wata unguwa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa da ke cikin babban birnin jihar. Ga duk ƙarin bayanin da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi wa Muktari Adamu Bawa.
Ai jiya ne ƙarfe 6 na yamma ya samu mahaifiyarsa da ba sa tare da babansa, shekarar ta 50, shi ɗan shekara 22 ne. Saboda haka da ya samu wannan mahaifiya tasa, shi ne ya je caccaka mata wannan wuƙa ya gudu. An samu wuƙar, an yi rikwabarin ɗin wuƙar.
Wato an gano wuƙar.
To akwai rahotannin da muke ji ne akan cewa dama wai bai da hankali, yana karɓar magani a Dawanau. Kaga sai mun tabbatar tukunna wannan ai. Tun da yayi gaba ɗaya iyayen ma sun fita, mahaifin da 'yan uwa duk an tafi neman sa wani da aka da yan sanda sun da zama.
A kamar yanzu ba a same shi ba kenan da ya tafi.
Ba a same shi ba, ai guduwa da ya caccaka masa wuƙar, guduwa ba guri ɗaya ba, a cikin ta, a kanta, a jikinta da sauransu.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano kenan SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.